Ga labaran daki-daki. Rundunar sojin Nijar ta sanar da janyewarta da yammacin jiya Asabar daga rundunar da ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin tafkin Chadi, wata rundunar MNJTF. A cikin shekarar 2015, Najeriya, Chadi, kamar da Nijar suka sake farfado da rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force, wacce aka ƙirƙira a shekarar 1994 don yaƙi da ƙungiyoyin jihadi a kewayen tafkin Chadi. Tafkin Chadi dai watan ya kasance kewayen tafkin Chadi ya kasance wani sansani na mayaƙan jihadi inda yake ba da mafaka da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP a Afirka ta Yamma. A jiya Lahadi rundunar sojin Najeriya ta zargi masu zanga-zanga da suka buɗe wa jami'an tsaro wuta da haddasa tarzoma da ta yi sanadin mutuwar mutane 12 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Mabiya mazhabar Shi'a babban birnin tarayyar Najeriya na Abuja a ranar Juma'a sun fito ne don bikin ranar Quds wadda ake yi a faɗin duniya don nuna goyon baya ga Falasɗinawa inda lamarin ya auku. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty a Najeriya ta zargi sojoji da buɗe wuta akan masu zanga-zanga a ƙoƙarin watsa taro, zargin da rundunar sojin ta musanta. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barikin sojin da ya faga da ke gabashin Burkina Faso, inda suka kashe sojoji da kuma mayaƙan sa kai da ke taimaka musu akalla 50. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan bindiga suka afkawa barikin, inda aka yi mummunan artabu, kuma shaidu sun tabbatar da cewa ala dole jami'an tsaron suka janye daga barikin saboda 'yan bindigar sun fi ƙarfin su. Kwamandan rundunar kai daukin gaggawa na RSF a Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya bayyana a jiya Lahadi cewa yaƙi tsakanin mayakansa da sojin ƙasar bai ƙare ba, kuma dakarun nasa za su dawo birnin Khartoum duk da fatattakar su da aka yi. Wannan ne karo na farko da Dagalo ya ce wani abu tun bayan da dakarun ƙasar suka kori mayakansa daga babban birnin Sudan, Khartoum, a makon da ya gabata. Rundunar sojin Amurka ta kai farmaki ta sama akan mayaƙan IS a yankin Puntland na Somalia a ranar Asabar ta gabata, wadda ya kashe ɗimbin mayaƙan ƙungiyar, kamar yadda ɓangaren da ke kula da nahiyar Afirka na rundunar ya bayyana a jiya Lahadi. A wata sanarwa ta ce dai an kai harin baya-bayan ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin Somalia, kuma an samu sansanonin IS da dama. Ƙungiyar IS ta Somalia ta kai watan ta dai ce watan ta ce ta yi ta fatattaki watan Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida, amma kuma tana samun Al-Shabab din tana samun ƙarfi a Puntland mai kware-kware da cin gashin kai. A ƙarshen makon da ya gabata, Uganda ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakaninta da wani kamfanin haɗaɗɗiyar daular Larabawa Alpha MBM, wanda zai zuba jarin kashi 60 a matatar mai ta Kabale a gundumar Hoima, kamar yadda ofishin shugaban ƙasar Yoweri Museveni ta bayyana a watan ya bayyana a wata sanarwa. Kamfanin man Uganda zai ci gaba da riƙe kashi 40 na hannun jarin matatar mai mai tace gangunan ɗanyen mai 60,000 a duk rana, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin bayani. An fara karaya game da aikin ceto mutanen da ke ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da suka ruguje sakamakon ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa da ta auku a Myanmar ta makwabciya ta Thailand, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane 1,700. Babu karsashi a tattare da masu aikin a birnin na Mandalay mai yawan al'umma miliyan 1.700 a tsakiyar Myanmar a wannan Litinin. Kuma ana sa ran yanayin zafi in an jima a yau zai kai digiri 40 a ma'aunin Celsius. Tsananin zafi ya fi watan ya shafi masu aikin ceto, ya kuma sa gawarwaki na saurin rubewa, lamarin da zai ƙara wa aikin tantance waɗanda suka mutu wahala. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana matuƙar fushi da Vladimir Putin na Rasha bayan shafe makonni ana ƙoƙarin tattauna batun yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. A wata ganawa dai da ya yi da wata tashar talabijin, ya ce ya fusata akan yadda Putin ya ɗiga ayar tambaya game da nagartar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, yana mai barazanar laftawa ƙasashen da ke sayan ɗanyen man Rasha haraji idan ya